Assalamu alaikum wa rahmatullahi traders, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyon. So kamar da ku sani, kamar da na faɗa, insha Allah za mu ci gaba da lectures ɗinmu a cikin YouTube. Kwanaki mun fara karatu, to kaɗan kuma sai muka bari nan. I think kwanaki na recent videos kusan ƙwara biyu, sai kuma na ɗan zo ban yi videos ɗin ba. So in Allah ya yarda, a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka, wanda idan kana kallon mu yanzu ka taɓa liking, sannan ka yi share ɗin wannan bidiyon, sannan ka ajiye mana ra'ayinka a comment section. So a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka, insha Allah a ciki za mu ci gaba da content ɗinmu kamar yadda muka saba. So ina fatan kun fahimta. So ka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah kamar yadda a previous videos ɗinmu, ko kuma ce a previous abubuwan da muka fara yi, mun yi kusan course har ƙwara biyu, kuma ce mun yi karatu a lecture har kusan guda biyu a YouTube ɗin nan akan abin da ya shafi decentralized trading. So insha Allah in our today's video ma za mu ɗan taɓa abubuwa masu muhimmanci wanda idan mun zo, kuma ce wanda ya kamata a ce mun yi bayani a kai. So kamar da ku sani, ranar na fara bayani akan shi interface na nan, idan mutum shigo na fara bayani akan DEX Screener. So kamar yadda na faɗa muku a ranar, nake ce muku DEX Screener ɗaya daga cikin decentralized exchange ɗinmu ne wanda muke amfani da shi, wanda muke amfani da shi kuma muke trading meme coins, wanda kusan dukkan ku yawancin ku kuna amfani da DEX Screener. Duka wanda na san duk wanda ke kallon wannan bidiyon, idan zai fara da decentralized trading kuma DEX trading, yakan ji an ce ka ɗauko DEX Screener ka fara amfani da shi ko menene da sauransu. So wannan shi ne. So DEX Screener ɗaya daga cikin manya manyan decentralized exchange ɗinmu ne wanda muke amfani da shi. Wato kamar yadda ku sani, a centralized muna da su Bybit, Binance da su KuCoin da manya manyan exchange ɗin da muke da shi. To su kuma a wannan decentralized su ma muna da exchange ɗin da muke amfani da su da dama, suna da yawa ma. So akwai DEX Screener, akwai su Axiom, akwai su GMGM, akwai su, suna da yawa dai, they are a lot. Wanda idan karatun mu ya gama, kuma ce muna ci gaba da courses ɗinmu kuma da ci gaba da karatunmu, in Allah ya yarda duka su ma za mu taɓo su kuma za mu faɗi muhimmancinsu da kuma menene amfanin mutum ya ringa amfani da su. So abin da nake buƙata shine kawai in ga bidiyon ne an yi liking ɗinsa. Idan an yi liking ɗin wannan bidiyon, mun samu sama da liking irin kamar 200 haka zuwa 500, kuma muka samu irin liking ɗari, at least 500, sannan muka samu comment at least ƙwara 20 ko ƙwara 50 haka na comments na mutane. So hakan zai taimaka gaskiya in kawo muku next video. So insha Allah zan tsaya da bidiyon a nan. In an na comments da liking da duk abin da ya kamata a yi a wannan bidiyon an yi. So insha Allah zan ci gaba da kawo muku update a YouTube sosai da sosai. Kamar da kusan update ɗin da nake kawo a TikTok ne, kuma short videos nake yawanci. So amma a TikTok in dai naga kuna bibiyan activities ɗin namu kuma kuna liking, kuna sharing, insha Allah ni kuma zan ci gaba da kawo muku content kamar yadda aka saba a da. Wassalamu alaikum. Ma haɗu a next video.